بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود. أحلت لكم بهيمة الأنعام إلا ما يتلى عليكم غير محل الصيد وأنتم حرم. إن الله يحكم ما يريد. يا أيها الذين آمنوا لا تحلوا شعائر الله ولا الشهر الحرام ولا الهدي ولا القلائد ولا آمين البيت الحرام ولا آمين البيت الحرام يبتغون فضلا من الله ورضوانا وإذا حللتم فاصطادوا ولا يجرمنكم شنآن قوم أن صدوكم عن المسجد الحرام أن تعتدوا وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واتقوا الله إن الله شديد العقاب.
الحمد لله المحمود بجميع اللغات، القديم قبل وجود الكائنات، المحيط بعلمه بما مدى وما هو آت، يعلم السر وأخفى، المطلع على الململات، غافل الذنب والزلات، وهو الذي يقبل التوبة عن عباده ويعفو عن السيئات. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. مهلا مهلا، غدا تهشرون إلى الموقف حشرا حشرا، وتأتونه إلى الخضراء زحفا زحفا، وتقفون بين يديه أما عملتم حرفا حرفا، وتقرب الأولياء إلى الرحمن وبدا وبدا، وتساق المجرمين إلى جهنم وردا وردا. وكل هذا إذا دكت الأرض دكا دكا، وجاء ربك والملك صفا صفا، وجيء يومئذ بجهنم أردا أردا. أما بعد، إخواني في الله وأخواتي في الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna jaddada godiya ga Allah maɗaukakin sarki wanda da yardarsa da amincewarsa ya gwada muna haɗuwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin sunna, masallacin da aka yi sani da masallacin Margayi da Gumi. Muna addu'a Allah kai mai wabilin rahama da 'yan uwanmu baki ɗaya. Munasaba da ta haɗa munan ƙarƙashin jagorancin iyayenmu masu albarka, kuma a ƙarƙashin wannan ƙungiya mai daraja, Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna, a wannan ɓangare na Sokoto ta Arewa, don yin nasiha da wa'azuzzuka ga 'yan uwa. Alhamdulillah, malamai ga sunan sun taru, ni kuma ɗan kurkutun mallamai an ce in zo in yi nasiha. To muna addu'a Allah ya samu rayuwar mu albarka. Alaramma, za mu yi bayani yau akan aure. Yau gidan mutane da mu shiga inda adda matattaki, mu ga mi ya kamata mu yi da iyalinmu. Yan uwa, kamar yadda muka sani, aure sunna ce na Annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma ibada ce. Idan mutum zai yin aure, ya ɗauki aure ibada, kada ya ɗauki aure shawa ko kuma fashion da sauransu. In ka ɗaukai ibada ce, to sai ka yi ƙoƙari ka ga cikin ibadan nan ya sunna ta shirya. Duk wanda zai yin aure ya yi niyyar kame kai ne daga zina da kuma koyi da sunnan Manzo sallallahu alaihi wasallam. Shine sa kahin a yi aure Allah ya haɗu wasu ƙa'idodi da ya kamata mai aure ya kula da shi.
Allah ya ce wa in khiftum alla tuqsidu fil yatama.
وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع. وإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم. ذلك أدنى ألا تعولوا.
Allah madaukakin sarki ya ce wa in khiftum, idan kuka ji tsoron alla tuqsidu fil yatama, ba za ku gudanar da adalci ba ga marayu. Sai Allah ya ce to fankihu ma tsaba lakum, ku je ku aure abin da ya burge ku, matar da ta yi kowane wato natsar da kai ga rayuwa, ita ce ma ɗaba. Kun ga kenan nan nasi ya nuna haramun na mutum shi aure matar da ba ta burge shi. Bai halatta ka aure macen da lalle macewa ni ke gane kenan dai sai da an ka lallaba an ka haɗa min da ɗan buhun gumi da yan wasu abubuwa ma sannan ni wub da ke ni wallahi baki cikin ma tsari na cikin matattakin da zan aura. To wannan kuskure ne. Nassi cewa ya fanki hu ma da balakum. Ya ku matasa, tsohin mu dai sun riga sun yi aure, ba mu magana ma da ba illa dai a isuwa. Ku da ba ku yi aure ba yanzu ku aika aiki da ku ma da ba. Duk wanda zai aure ya tabbatar da matar da zai aure tana da shawa gare shi, yana da shawa gare ta. Shine sa musulunci ya hana ka aure macen da ba ka son ta. Kamar yadda Uqba bin Amir al-Ansari ya aurar da yassa aure, sai ta zo ta kawo ƙara wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta ce manzo sallallahu alaihi wasallam, magajina ya ɗaurar da ni aure akan babanmu bai da rai, sai dai wannan da aka ɗaura mini aure da shi, ya Rasulullahi, ba na son sa. Fa abdalan nikah, sai Annabi ai faraddan nikah, sai manzo Allah ya lalata wannan auren, auren ya tashi aiki. Don haka kenan daga cikin abin da ake so ma'aurata kahin su yi auren so, soyayya, suna so ana so. Sai Allah ya ce cikin auren nan mathna, sai ka aure budurwa biyu, haka nasi ya zo. In sun samu na the same time ka sa budare biyu lalle. Wannan Allah ya shirye ka, ba aka bara haka, Allah ya shirye ka. Na'am, to mathna, mata budare guda biyu su za a rambaɗawa lalle. Sai dai malamai suna da maganganu game da in an ɗaura musu aure ko kuma an kawo su, wace ce amarya, wace ce uwar gida. Imamu Lalaka'i cikin Ashari'a ya tattauna maganganu da yawa, da Ibn al-Arabi al-Maliki a cikin Bidayatul Mujtahidi wa Nihayatul Muqtasid, cewa wadda aka fara bida ita ce uwa, uwar gida, mai bi mata ita ce amarya. Wasu ka ce a'a, wadda aka daura aure, wasu ce wadda aka fara shigowa da ita cikin gida. Akwai maganganu dai. Duk wadda dai kaga ta fara tarbonka ka shige can, to ita ce ka fara zuwa wajenta, sai ta zamo ta riga yawa gaganinka da tarbonka. Ya ku bayan Allah, sai Allah ya ce mathna, auren mata guda biyu, wa thulatha, ko a aure uku, wa ruba, ko huɗu. Sai Allah ya ce fa in khiftum, idan kuka ji tsoron Allah ta adilu, ba za ku yi musu adalci ba. Sai Allah ya ce fawahida, ku aure mace ɗaya. Allah madaukakin sarki ya jero auren mata biyu, uku, huɗu. Wannan shine oga kwata-kwata wanda yake da mata huɗu. Amma fa da sharaɗin matan nan guda huɗu kana iya gudanar da adalci. Yau za mu je ɗumumuwa da yawa game da mata huɗu. Idan ka aure mace biyu, to akwai wani abu da mazhaban Malikiya ke waɗi, amma a hadisi wannan abin bai inganta ba. Shine wai idan ka auri ɗiyan mai hali, ka ciyar da ita da halin nan da suke ci a cikin gidansu. Idan ka auri ɗiyar talaka, fuqara'u al zarura, ita ma ka ciyar da ita da talaucin nan da suke ci a cikin gidansu. Wannan shine fahimtar mai Iziya, yake cewa fa sharifa, ita ɗiyar babban gida, bi qadri misliha, a bata abinci gwargwadon irinta. Ma'ana in tana cin bundin na can gidansu da kaza budurwa da zabo da madara da askirin da shawarma da sauran abubuwan da take kwalfa, to yanzu an yi aure, don haka abin nan da ta saba ci, in ji mai Iziya, wai shi za a bata. Sai ce to amma ita ko yar dani'a, ita aka ce ma waddani'a, yar koma baya, ɗiyar talaka, ɗiyar fuqara wa ala darura, ɗiyar miskini alladhi laysa lahu sukunun, to ita kuma bi qadri mithliha, a bata abinci gwargwadon talaucin su da ta saba gidansu. To sai mu ce ai babu promotion har yanzu. Yarinyar da ta tahi cikin cin tuwon dawa da ɗatu da kwai da kwai, sannan kuma yanzu ta yi aure alhaji, a ce a'a, ita a bata abin nan da ta saba ci Ita kuma wagga da ta saba tawalar kaza da shan shayi mai kabri, ita ko a bata wannan, kaga babu adalci. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce man kana lahu imra'atani, duk wanda adda mata biyu, famala ila ihdahuma, ya karkata zuwa ga ɗaya, wa taraka al-ukhra, ya ƙyale guda, jaa yawmal qiyama wa shiqquhu ma'in, zai zo ranar tashin alkiyama cagin jikinsa yana mi, yana shanye, yana karkace, sanadiyar zaluncin da ya ɗauki haƙƙin wata ya basuwa. To jama'a, kafin a yi aure akwai wasu ƙa'idodi da ake son wanda zai neman aure ya kula, wanda za a neman ɗiyarsa ya kula. Shi ne wani malami abin ya burge ni sosai da ni ga yana wani bayani cikin social media cewa shi in yana da ɗiya ka zo neman ta aure, to ya fi son ka biɗe ta gaba gare shi. Don haka zai aza kujera ta zaune, ka aza kujerar ka, ita kuma ɗiya ta aza kujera. Ya ce duk lokacin da ka kalli ɗiya ka ce mata "I love you, I miss you, ya ke cakuleti na," ya ce sai ya ji daɗi, ya haihi ɗiyar da an ce ana so. Ya ce kuma irin wannan zai nisantar da zuƙa mata ƙarya. A na kowa sha toka abin bai kyau ba. Zai nisantar da zuƙa mata ƙarya da sauran wasu ɗumumuwa don ubanta na nan zaune. To wannan shi haka a ra'ayi da ya ce gaskiya in za a neman ɗiyarsa, to ya fi son a nemi ɗiya yana zaune, ga shi ga wanda zai neman ta suna magana. To ya ku bayin Allah, akwai ka'idodi da yawa. Bari mu ɗauko kisan Nu'man ibn Bashir. Wata rana ya ɗalle gidan sama, yana zaune yana kallon wata yarinya ta an aike ta wani wuri. Cikin kallon da yake yi, ashe akwai wani sahabi ya tsinkayo shi yana kallon yarinyar. To shi kenan, bayan yarinyar ta wuce sai ya zo ya sallamo. Yana hitowa sai ce, kai yanzu sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kanka a ga idanunka suna kallon wata yarinya, gashi Allah ya ce qul lil mu'minina.
وقل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم.
Dawo baya.
قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم.
Allah ya ce ka gaya ma muminai su runce idanuwansu daga kallo. Kallo ɗin ga da kuke yi, Allah ya ce a gaya muku ku runce idanu. Ba ana nuhin ka liƙe idan ijiya ga a'a, ka kau da kai daga kallon mata, sai dai akan wata ka'ida. To shi na da ya gaya masa wannan aya sai ce a'a, to amma ai Annabi sallallahu alaihi wasallama wani ya zo neman aure har ya ce ya neme ta, ta ce tana so ne. Sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ana zarta ka kalle ta, domin fa inna fi a'yunil ansari shay'an aw kama qala sallallahu alaihi wasallama. Sai ce kenan ya halatta a kalli mace saboda mi? Saboda manuha aure. To ku tsaya ku ji mazahib guda huɗu. Mazhaban Malikiya sun halatta ka kalli huska, sun halatta ka kalli tafin hannu, sun halatta ka kalli tafin ƙawahu in za ka neman aure. A mazhaban Imamu Ahmad bin Hanbal sun tahi da sai ta dan jaye kwabronta. Kaga dan Najeriya yana ban maina kila wajen cibiya zai na. To sai malamai suka ce don saddu zari'a yubahu nazaru li iradatin nikah, an halatta aure saboda nuhin aure, an halatta kallo saboda nuhin aure. In ka kalli huskarta, shine sa manzo sa sama ya ce in ta malaihi kada ka buge ta ga huska, saboda huskan nan ka kalla wani abu ya jawo ma na ra'ayi ka ji kana son ta. Wala taqabbih wala tadribil wajha wala tahjur illa bil baiti aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. To ya halatta ka kalli matar da zaka aure. To waɗanne kalmomi za a yi mata? Abu na farko wanda za a yi, da ka zo babanta ya aika ma ka zo, tun da ka ce kana son wance, ka zo ku yi magana a daidaita, shi aka ce majinkira a Hausa. To abu na farko, ka tahi da tuwahin da naka ne, babu na aro. Yanzu an ba mu labari matasa, ku ji tsoron Allah, har tuwahin aro suka yi. Su auri tuwahi, su auri waya, su ari waya, su auri mota, komi ana aro don a zo a yi mata ƙarya. In ma aka yi rashin sa'a da har da direba da wani mai kot na ƙarya bai da ko sisi, ya sa necktie ya sha toka ya zo nan a hito ana ƙarya ga yarinya. Wannan ba daidai ba ne. Ka tahi da abin da mallaka kace kai kan mallake shi. Abu na biyu, duk maganar da za ka gaya mata, manzo Allah ya faɗi cikin Sahih Muslim, imanin ɗayan ku ba zai cika ba har sai ya nisanci ƙarya a lokacin da yake jinkira. Duk abin da za ka faɗa mata, farkon kalmomin nan da farko har ƙarshe babu ƙarya, sai ka kula wannan. Ka faɗa mata gaskiya. Da ta fito, ana hitowa sai ka innal hamdalillah ustaz nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nasta, bayan ka kare sai amma ba'du, a ustaziya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alal haqiqa abin da ya kawo ni wajenki, shari'a ta musulunci. Wai wani wasu masu comedy na suka wai wani na ya zo neman wata aure, Wai sai babanta ya faɗa mai wasu ka'idodi. Daga cikin ka'idodi ya tambayi ta, ya tambayi shi farillolin sallah da sunnoni da mustahab da waɗanda suka halarci yaƙin Badar. Ya ce to ni yanzu ya za baban ke ce musabaka ya ka haɗa mutane, a aka ce bai ne yaƙin Badar tunda ba da ni an kai ba. Wannan yaƙi da aka cika aka taru ko da ni aka ina ne ka har da ce mutum nawa suka ce. To kai baba gaskiya ka wuce wuri, ba a tambaye yaƙin Badar ga rukunin aure. Sharuɗa za ka kore muna matasa. To amma dai kai namiji ka tabbatar da abin da za ka gaya ma matar da za ka nema, ka gaya mata gaskiya, domin aure babu ƙarya cikinsa. To idan baban ya amince an baka wannan ɗiya, ita ma ta yadda tana son ka, to abu na biyu, mataki na biyu shine ka turo magabatanka. Shine aka ce la nikaha illa bi waliyin wa sadaqin wa shahidai adilin. Babu aure sai da waliyi, sai da sadaki, sai da shaidannu guda biyu masu yin adalci, wane da wane su suka ce a ba wane ɗiya saboda cincimta kaza da cincimta kaza. To shine malamai suka ce to akwai almahallu, matar da za aure, sannan akwai sigatul aqali da sigatul lafzi. Wannan sai an zo wajen daura aure. Idan an ce an baka ita ta tabbata matarka, to ka nisanci yawan hira. Yawan hira yana kawo sabon Allah, yana kawo rashin sanin kima tsakankaninka da kai da ita. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cikin hadisi, la yakhlawunna rajulun bi imra'atin illa kana shaydanu bainahuma. Namiji ba zai keɓanta da wata mata ba face shaidan ya kasance tsakankaninsu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa da ɗayan ku ya aza hannunsa ga mata da ba tashi ba, gara a soka masa allura ta bakin ƙarhe a cikin ƙwalluwarsa ta hito cikin duburarsa, ya yi sauƙi gare shi bisa ga ya taɓa da mata da ba tashi ba. Ya ku bayan Allah, idan aka yi aure, abu na farko wanda aka azama ango in an kawo ta, Allah ya sa an ɗaura aure, an nisanci bidi'o'i, an nisanci riya, an nisanci ƙarya, duk wasu abubuwa waɗanda za su jawo wace jama'a da wace al'umma, to a yi ƙoƙari a nisance shi. Magana a yi lehe mai yawa, a zo a yi aisi a yi lodin ga na ƙarya, a zo a yi tarbon lehe, su ma can uwayenta su wahala, shi ma ya wahala. Waɗannan shi ya kawo mana rashin yanayin da mu kai kamu na matasa, ga sun yi mu da yawa, ga budare sun yawa, amma babu abin aure. Da duk lokacin da al'umma suka yawaita tsada amrarraki, suka saba ma manzo sallallahu alaihi wasallam, to zina za ta yi arha. Wani alkali muke hira da shi yake bani labari, yace an kawo wani kes kotunsa. Da aka kawo kes kotunsa, yarinya ce ya karama ta tafi gidan lalata, tana sauka sai yan sanda suka dira wurin wajen kame, sai suka ɗauko ta, shekara ta 11, shekara 11. Da aka zo, daga cikin binciken da alkali yake, ke ya an ka yi ki hito wajen wannan abu? Ta ce wallahi kaddarori ne, mamata ba ta tare da babana, sun rabu, ina wajen kakata, kakar ba ta da hali, ni na kaɗan tahiya ina ɗan tallar dawo, ina tallar gyaɗa in samu wani abu. To sai wani wajen tallan nan ya ce mini zai sai min waya, ya sai min waya, ya sami lai, ya ce in buga mai. To shi na yanzu na zo wurin sai kuka zo ko haka ni. Alkali yana binciken ina babanta ina mamad, aka aika aka zo da su. Ku ya an kai kuka saki diyarku? Suka ce ai kakar suka ba uwarta. Daga ƙarshe alkali na bincike, kai ya an kai, shi kwartun da aka kama, ya an kai ka haɗu da wannan yariya? In diyarka ce kana son ka iya lalata da ita yanzu kaza kaza. Alkali na yi masa nasiha da ya noce kai. Manyan da an haka wannan suka balaga, sai alkali ya ce a kai su gidan yari, amma ita wagga ba za a kai ta gidan yari ba. Ku tsaya ku ji abin da ya faru. Sai ce kotun ga za ki zo tare da wannan ma'aikaciya duk kullun, ki zo ki share wannan kotu gaba ɗaya, sai ke sati 2. Sannan ya kira baban, ya kira mamar, ya ce idan auren ku na gyaruwa, ku gyara auren ku don ku riƙe tarbiyyar ƴaƴanku, kun ga yadda ɗiyarku ta fara wangarewa. Da ƙarshe alƙalin ya ɗibi wasu ƴan kuɗi sai ya ba su. To ita matar da take tare da wannan yarinyar suna zuwa tana shara, ta cika yarjejeniyar da alƙali ya sa na punishment ɗinta. Ran nan tana cikin shara, alƙalin ke gaya mini, sai ɗai yarinyar sai ta aza kuka. Sai ɗai wannan da tare take cewa, "Mi kike wa kuka?" Ta ce, "Ai wallahi akwai matsala." Ta ce, "Mene?" Ta ce, "Na ji kamar alamun jini ya jiɗo mini." Ashe yariyan ma gaba ɗaya yanzu tana share nan, yanzu haila ya fara zo mata, amma yanzu gashi nan ta tahi za ta yi lalata tare da wani tana karama, saboda rashin kula na haƙƙin iyaye tsakankanin su. Sai yarinya, sai mata take ce mata, "Baki taba ganin wannan ji?" Ta ce, "Wallahi ba taba ganin sa ba." Yace, "To wannan aishi ya haila, in ya zo ana kaza ba a kaza, ayi kaza, ayi kaza." Sannan ta sake zuwa ta faɗa ma alkali, yarinyar ga gaba ɗaya yanzu na balaga ta taso mata. To ya ku bayan Allah, a wajen neman aure dole sai ka yi ƙoƙari ka saman ma wato ɗiyanka uwa ƙwarai. Umar bin Khaddabi an kawo masa kes ɗin wani yaro ya ɗaɗa baba ne mari.
Ya zo ya sa yuka ya yanki hannun mamarsa. Umar ya ce aje a zo da yaron. Ana zuwa da yaron, baban na tsaye. Sai Umar yake tambayar sa, missa ka aikata wannan ga mahaifayinka? Sai ce a tambayi su, suna yara, wani ɓaci abba huja mini ba. Shi baba gashi nan duk inda ni tsaya sai ya ce dan dan wane ne, ya taba doki agwagwa, agwagwa wagga ba agwagwa ga roba roba mashin nan gaba shi ba, agwagwa ɗin nan dai ta yanka, ya ɗauke kuti kuti, ya ɗauke bunsuru, ya yi kaza, ya kaza. Ya ce ita kuma uwata duk inda ni gita sai a nune, akwai inda ma ni zo da an ka ce ai ta taba zama nan ta yi abutaka da wani, ta yi abutaka da wani. Ya ce don haka ba su saman mini tarbiyya ba, ba su saman mini. Akwai wani abu wanda ke faruwa yanzu, duk wanda zai aure ko da wani wuri na za a kai ma mata. Mun taba zuwa Dutsen Ma cikin Katsina za a neman aure, aka jero mana wasu al'adodi kusan 10 sha wani abu. Akwai kuɗin kattan gari, akwai na yan banga, akwai na yan kwalkwala kunne, akwai na kaza. An kai ta jero mana har wasu yare waɗanda ba mu sani ba. Sai da duk an ka jero, ni ce duk a buga total ɗinsu, aka buga total kusan 80,000. Sai na ce to mu dai wakilai muke, abinda an ka ba mu sadaki, duk wani abubuwa ba mu san da su ba, amma tun da hakkun aza su dole sai an yi, to bari mu bada shawara ga shi mijin ya bar yarinya ga ya taho, tunda ko da ma kaddara ta sa ya bar Sakkwato ya taho gari. Sai dai ita wani wan maman yarinya ya ce a'a, a bari dai a shiga a dan tattauna. Sai suka je aka dawo aka ce to waɗannan dai al'ada tunda mu ba mu da su an ɗauke muna, a biya sadakin nan a ɗaura aure. Wallahi malam, ɗaura auren nan da an ka yi yanzu akwai ɗiya suna nan duk sun tasa sun girma sun zama balagaggu. Sanadiyya mi? Sanadiyya an ɗaura auren ba a yi wahala ba. Inda sun ci a yi wahala da mun dawo mai da kuɗin mu, kuɗi ne ya sake bidan wata. To wajen bid'a shi yasa muka waye gari ɗiya mata ga sunan sun yi muna yawa a makarantun da mu na islamiyoyi, ga budare nan an rasa za a yi ba mai aure, saboda mi? 200,000 bai ma aure, 300,000 bai ma aure, 400,000 bai ma aure, in ka yi maleji sai dai 500,000. To ku diba ku ga sadaki, manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya aurar da Nana Fadima, aka yi sadaki. Aliyu aka tambaisa ina sadaki, yace ma indi shay'un ya Rasulullah. Sai aka ce aina dir'ukal hudaymiyya, ina rigan nan taka ta Hudaym, ka kawo ta ba da sadaki. Ade ha iyaha, ba ta ita. Sai ya ɗauki wannan riga ya basuwa. A wata ruwa aka ce Sayyidina Abubakar shi ya sai ya ba da dukiya aka bana na Fadima matsayin sadaki, aka ɗora mata aure. Amma yanzu ku diba irin yanayin da muka samu kanmu, mataki sun yi muna yawa, ga zina gaba ɗaya ga hili, matan aure zina, kowa zina, duk an bi an lalace. Na ba ku labari ko nan ko wani wuri, nace akwai wani ma'aikaci dan sanda ne nan yan Marina yake, ya ce saboda kisa-kisan da ka yi masa yawa, shi mai rubutu ne, kisa-kisan da suka yi masa yawa na matan aure, ya ce ya kai matsayin da ba zai iya tsayawa ba ya rubuta matsalolin auren, sai ya zo ya min tambaya. Ina gida ya zo ya same ni, ya ce malam akwai matsala. Ni ce mi ke faruwa? Ya ce inda nike aiki kullum sai an kawo min kes ɗin mata aure, an kan mata da wani, a kwaso ta a kawo don niyya a sa ta sel, sai a ce ta kawo maga'ishinta. Wajen kawo maga'ishin sai a gane mata aure ce. A lokacin da za ta a kawo wa mijin na isowa a naɗa masa ga wanda an hakan mai tare da matarsa, sai nan wurin nan ya rubuta takarda ya sake ta. Ya ce to abin da yake son ya yi tambaya, shin shi laihi ne riƙe su da yake yi nan yana ɓoye su, sai mai girma DPO ya zo ko DCO an kai ƙarshe a bashe su beli, ko sakin nan da ake hurtawa ana yawan sakin su, shin shi yayi laihi? To wannan kuɗi ba gani. Akwai wadda wai matar aure ce ita, shi wani na katon banza shi ke turo mata kuɗi cikin account. In ya turo mata kuɗi cikin account sai a ba wani mai POS. To shi mai POS din ya ga ciran kuɗin yayi yawa, sai ta ɗauki ATM ɗinta gaba ɗaya ta bashi, ta ce duk lokacin da kuɗin suka shigo to za ta aiko ɗiyarta a amsa, ko mata aure ce. To abin da ke faruwa, ana ta amsa kuɗi duk sati sati, shi ya ga transaction ya yi yawa sosai. Sai ran nan ya zo ya ce mata wance, don makwabci na shi mai POS, ya ce wance ke ga kuɗin suna ta shigowa, sannan ga ka'ida akwai lamurin da mutum in ya kai bincike ne da ya yi. Don Allah abin da nake so in tambayi ki, shin wai ke kamfani gare ki ko sana'a kike ko mi ke faruwa dai wannan kuɗi? Ta ce in dai abin ya buwaye ka ba da ATM ɗina in ba wani, duk lokacin da aka turo kuɗi ina ruwanka? Sai ya ga abin ya yi yawa, sai ya ɗauko kes ɗin sai ya zo yan Marina ya kai. Yana zuwa sai ya ce don Allah shi abin da yake so, don Allah ga wannan account yana son a bincikai, sannan kaza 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 da sauransu. Ana kaɗawa a cikin social media wajen bincike, sai shi sai aka gane kowane na, sai aka ce to kai dan POS, daga yau irin wannan kisa kisai in ka sake kawo sai mun kulle. Kai ce to okay sa na gane. Sai kes ɗin ya mutu. To duk ire-iren waɗannan abubuwa na kisa kisan aure, Da mallami da kotu da ɗan sanda za a ga matsalolin aure ana ta kaiwa. Akwai wadda an hakama nan cikin Kwarkwada, mata aurewa, wani na magana da ita, sai ɗaya mijin ya zo, yana zuwa shi ya wani ɗan uwanta na sauran, sai ce su waye? Sai ɗaya an kai shu, sai ya da hitila, sai ga mata ta ce mata ta ce za ta amshi sako ga wani kanin ta waje, ashe wani na suna matse manne manne wuri kusa kusa, no gap, sun matse. Sai ce a'a, duk cikin yan wanki ban san wani. Ta ce wallahi ai bako na bai daɗe da. Ta ce a'a, yana bincike an ka riƙe, ashe ba ta da ma dan uwa, ƙarya ce yake. To irin wannan matsaloli jama'a sun yi muna yawa a cikin wannan jiha. Me kawo muna waɗannan matsaloli? Abubuwa kamar haka. Abu na farko, yin aure inda ai sai mu yi don shawa. Akwai wai wani da aka ba mu labari wai aure 120 da wani abu yayi. Na ce duk ina yi da waɗanda mata, me ya ka nuhi? Wata rana in an kai labul ɗin da ka yi irin waɗannan amurarraki, mi za ka cewa idan Ubangiji ya waiwayo ka a cikin waɗannan jarabawi? Don haka mu ji tsoron Allah. Shawarar da zan ba su a kenan. Na biyu, matasa, ku yi ƙoƙari ku biɗi sana'a. Wallahi tallahi duk wanda bai sana'a, in ka yi littafai wallahi suna taɓa sama. Wallahi matan yanzu ba su son kowa sai wanda adda harka yi. Tun jahiliya Imru'ul Qais cewa ya arahunna la yuhibbna man qalla maluhu wala man ra'ayna shayba fihi wa qawwasa. Mata ga al'adar su duk wanda yake da ƙananan kuɗi, karamcin kuɗi. Yanzu kun ga ustazu nan da ni da shi in mun haɗu, an gane ko? Kun ga ko mashin bai da, in ni zo ni tsaye ga ni na dan har kwana biyu zan kasa shi. Saboda su mata abin da suka dibi, wane ne adda hali, wane ne adda hali, wane ne abai da hali. To shi an matsalar da muke samu yanzu, matashi ya yi tsayi ne yana ta soyayya da yarinya shekara 1, shekara 2, shekara 3, wani ya zo da Abuja ya yi wuf ya kasa shi, sai ya taɓa ci ɓaci. In ba yana ba, in limami ne ya yi raka'a shidda ga sallar azhar, saboda ya ruɗe yana cikin ha'ulai. Abu na huɗu wanda nake son in kira hankalinmu gare su ne barin matanmu suna jagorancin lalurar aure. Kuskure ne. Kai namiji, kai Allah ya aza maka kula da takalihun ɗiyanka, ka kula da takalihun iyalinka. Idan an ce an yadda da ɗabi'un wane yana da kirki, shina da ɗabi'u na ƙwarai, shina da addini, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce ku ba shi aure. Illa dai wasu matsaloli sun dan faru, ko da kana da addini kana da kirki, to ba haka ɗaya za a baka aure ba, sai an yi binciken mu'amala ka da kuma aikin da haka. Ummu Hiram wata ran ta kare idda, sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce mata idan ta kare idda ta sanar da shi za a daura mata aure da mijin da ya dace. Bisa hanyar tasowar ta za ta yi wa wajen manzo sallallahu alaihi wasallam, sai mutane guda biyu suka neme ta. Mu samu ta yaya za a ba su dama su yi mana da'a? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce rubba ash'asa akbara yarfa'u yadayhi ila sama yaqulu ya rabbi ya rabb, madamuhu haramun, mashrabuhu haram, gudhiya bil haram, fa anna yustajabu lahu. To kuma wajen saduwa a kula, in ka aure mace ba da kawo ta ɗaya ake saduwa ba, sun dai wannan daren ka tsere mai, amma dai kayan saduwa ana son ka gabatar da wasu abubuwa na nishaɗi. Abu na farko da ake son ka kawo madara. Asma'u bintu Yazid lokacin da aka kawo na Aisha, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da madara. Kakka zama kai ne ustazu ka an kare, kila ma ana nan Umar dan Haddabi, mallan Sani ya kare karatu, ka riko aljam'u baina sahihaini, ka taho ma amarya da jam'u baina sahihaini. Oh, babu ruwan wallahi da jam'u baina sahihaini, ka hada baina zabiyaini. A can masallaci garkar dukkan gande ka sawo su ka riko su, sai ka shigo, sannan ka shigo da madara. Wannan sunna ce ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Albani ya kawo cikin Adabuz Zifaf. Abu na biyu, bayan an zo an shigo, ka yi nafila raka'a biyu da kai da mata. Ina ganin wanga karatun ka na kai Jabir. Ka yi nafila raka'a biyu da kai da mata, amaryan na baya kana gaba, ku yi nafila. Bayan ka kare sai ka aza hannunka saman goshi, ka karanta mata addu'an nan da ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam: Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma jabaltaha alaihi wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabaltaha alaihi. Sannan bayan wannan to sai ka yi ƙoƙari ka tabbatar da al'amarinka da kai da ita. Amma wajen saduwa a kula, budurwa tana da bambanci da bazawara. Wani lokaci ana samun matsala, mutum ya balage, ya balage, ya dulul uzuba, ya daɗe gwabro. Don haka da an zo gaba ɗaya ce mata ta tube, su tube, a samu matsala. Dole sai an tsaya an yi wasa. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya hana afka ma mata gabanin a yi wasa. Dole sai ka ɗan yi wasa, ka ɗan shiga da gudu don ta ɗan biyo ka.